Ba shi da lafiya, fa'iddatu min ayyamin ukhar. To lissafi zai yi, ba wai an yafe masa ba, ya lissafa guda nawa ya sha, ɗaya ya sha, biyar ya sha, 10 ya sha, 20 ya sha a rashin lafiya ko kuma a tafiya. Ai ko so ƙwace ƙwace kuma da a azumi, kamar me? Kamar haila, kamar me? Kamar nifasi. An gane yayi yawwa, da duka sai a shigar da nan. Allah ya ce wa alal ladina yuqiqunahu, nan fasara wa alal ladina la yuqiqunahu, wani takadiri aka yi wajen fi ta kwarkwasassu wanda azumin ba zai yiwu ba kwata kwata, ko rashin lafiyar da ba a raja'in warkewar ta gaba ɗaya. To su ba magana cewa su ci bashi su biya, abin da za su yi fidyatun, sai su ba da fansa. Fidyatun alal ladina yuqiqunahu, ga waɗanda ba su da ikon ko lafiyar raja'in warkewa. Kamar mecece? Ta'amu miskinin, ciyar da miskini, kullum a ciyar da mabukaci guda ɗaya, mudu ɗaya ko kuma cikin abincin mutum ɗaya, matsakaicin mutum, ba babbacin handamau ba, ba kuma ɗan ƙarami za ka ɗauko motsatse, a'a, abincin ɗan adam madaidaici. Shi za a ciyar da shi, in ji Allah. Kamar yanzu mutum ba shi da lafiyar da ba zai warke ba, kuma yana da wadata, ko ya yi tsufan da ba magana, dama shi ai tsufa ba a warke ko. Li kulli da'in dawa'un illa dawa'in wahidin wa hiya al-haramu, tsufa ko da ha babba. Mutum ba shi da damar warkewa kuma gashi da kuɗi, sai Allah ya ce au, ai mutum ɗaya zaka ce sai a nan, to ya halatta a iya ƙarawa. Kaga ba irin gurin farilla ba ne ko da za a ce an ce ma azhar raka huɗu ka ce kai biyar zaka, ai babu. To amma a nan sai Allah ya ce a wajen ciyarwa Allah fa yana so a ciyas. Ai Allah ya wadata mu ciyas. Duk mutanen da suka kafa wa kansu ciyarwa, to Allah baya yanke arzikin su. Ciyarwa, ciyarwa, ciyarwa. To ga azumin nan ma ya to shi yasa idan ma mutum ya karya azumin aka ce ciyas, in ma sha ya ta doka din ya ciyas, in kisan kai ne a ciyas, in kaza ne rantsuwa ce aka yi ta kafara ko a ciyas. Saboda ciyarwa taimakon ɗan adam. Lalla kamata mutum musulmi da lura irin Qur'ani na ciyarwa, ciyarwa sai wa a hai wanda ya taɗawu'i, ba fa taɗawu'in azumi ba anan yake ne ba, tunda a magana ciyarwa ce da aka ce ya ba nabi da da ya ce, sai ce a'a, ni wannan ai mudin nabi 10 ma zan bashi, guda tara taɗawu'i ne, shi ake kira taɗawu'i nan nafila ciyarwa, wato ƙari, ai taɗawu ƙari akan abu shi ne taɗawu'i. An gane yayi, shine ba wanta tsawa khairan. Kaga kaman a cikin hukuncin azumi yake a cikin ake, to tadawu'in ba na azumi yake nufi anan ba kuwa, tadawu'in ƙarin cewa fa huwa khairul lahu, wannan shine mafi alheri ga gare shi wanda ya haka. To wanda yake azumi, wanda yake tafiya kuma gashi a watan azumi, sai Allah ya ce wa anta sumu, amma a Ramadanan ko a tafiyar da ba za ku sha wuya ba, ko a rashin lafiyar da ba wujijiga ku za ta yi ba, da za ku dore ku azumin, khairul lakum, da ya fi alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun san sirrin da yake cikin watan Ramadana. Domin shi watan Ramadana ya kama, alaga ta malam, ko dama aka ba ka sha ruwa, to wanda za ka yi a wajen azumin da dama bai kai matsayin cikin na Ramadana. Kuma kai ma a jikinka ka sani, domin kai kaɗai za ka ɗauka ka sha ruwa kai kaɗai. In akwai inda ake kunun sadaka, ko da mutum kafara ce a kansa, malamai sun ce da mutum zai yi 60 ɗin a jere kuma ya yi ɗayan, wannan 60 ɗin har da ɗayan da ya yi na farillar ba su kai daidai da matsayin na cikin Ramadana ba har yanzu. A karɓa da haƙuri ne kawai. Ai sun ma ce da mutum zai yi azumin rayuwarsa gaba ɗaya, in ana azumin rayuwa gaba ɗaya a karya Ramadana da mutum ya yi, to har yanzu dai matsayin da za a auna su bai kai nauyin matsayin na cikin Ramadana ba, bai kai matsayinsa ba. Shi yasa shan azumi da gangan, karya azumi da gangan babban kuskure ne, ko da mutum zai rama zai kai ka. Allah ya kare mu. Wannan dai shine abin da ayoyin da suka yi magana.
Sai kuma hadisi. Abin da ya sa muka kawo ayoyi, za ku babu shi a cikin littafin. Wannan na ƙoƙari na ne, na ga ya kamata tun daga Alƙur'ani ai sai a fara ta shi ko yawwa. To sai mu je hadisai.
عن عائشة رضي الله عنها.
Daga sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
أن حمزة بن عمرو.
Bina Amrin.
نعم.
Eh, Hamzatu dan Amrin, kaga wadin nan da bambanci sunan Umaru kenan da Amru a luga. Idan aka rubuta ainun da mimun da ra'un, an ba wa a gaba Umaru kenan. Idan aka rubuta ainun da mimun da ra'un da wawun, Amru kenan. Kawai bambancin kenan. Wannan zai gane malaman khaddu ko malaman imla'i. Eh, bambancin waw din ne tsakanin Amru da Umaru. An gane yayi. Eh, daga Hamzatu dan Amru al-Aslami.
النبي صلى الله عليه وسلم.
Sahabi yan bai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أصوم في السفر.
Idan na tafiya na yi azumi na farilla.
وكان كثير الصيام.
Shi mai yawan yin azumi ne.
قال.
Sai annabi ya ce: In ka so ka yi azuminka.
إن شئت فصم. وإن شئت فأفطر.
In ka so ka sha ruwa. Asalin abin a azumin farilla ake magana, amma zai iya ihtimali har na nafila. Mutumin da yake yin tafiyar da ba yawa kuma ba zai sha wahalar ba, kuma ya saba yin azumin nafila na Litinin da Alhamis ala misali, to zai iya amfani da wannan hadisi. In tafiyar ba za ta bashi wahala ba, ya azumin sa. Idan ba za ta bashi wahala, to na farillan ma ce ci abinci, ballantana na nafila.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه.
Daga Anas dan Maliku, Allah ƙara yadda gare shi.
قال.
Ya ce:
كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم.
mun kasance muna tafiya tare da manzon Allah. Kun caɓa sahabbai, ga ku ga shugaban halitta gaba ɗaya. Eh, Allah da ya azurta ku da imani, kun caɓa. Wani ga annabin amma munafantar annabi, wani ga annabin amma kafircewa ma annabin yayi. To ai da munafikin ma da kafirin duk san makal, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ai da tabbata da an sace duk ɗaya ne. Yauwa, da munafikin da kafirin, shi munafikin ma yana can ƙasa. Sun dai asara. Allah ka ƙara mana imani da sayyidul wujudi. Yace mun kasance muna tafiya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
فلم يعب الصائم على المفطر.
Falam ya ibis.
فلم يعب الصائم على المفطر.
Sa'ima zai zama.
نعم.
Zai zama falam ya ibis sa'ima. Annabi bai ga laifin mai yin azumi ba a tafiyar. Na ga duk ya sa masa rufa'a, ba zai ɗau rufa'a ba. Falam ya ibi sa'ima, annabi bai ga baiken mai yin azumin ba a tafiya. Amma idan ya ce falam ya ibi sa'imu, eh, mai azumi bai aibata ba, to shi mai azumin shi zai kawo shari'a? Wa zai kawo shari'a? Manzo Allah ne. So ya sa sa'ima ko duk ba mai sa'ima? Duk sa'imu, duk sa'imu ya kawo sa'imi. To kaji ma wani kisara mai kawo abin da karatu zai fito. Falam ya ibi sa'i, annabi din ai ne shari'u.
نعم.
Bai san mai yin azumi ba Akan wanda yake gandai, tunda tafiya ce, din bai laifi ba, mai azumin bai laifi ba.
على المفطر.
Walam ibira wanda yake ganda akan wanda ya azumi, ma'ana annabi ya ƙyale su, ya ba da rukhsa. Amma idan ka ce falam ya ibi sa'imu, a sa'imu din sai ya zama fa'ili ba, mai azumi bai aibata ba.
على المفطر.
To wa kenan? Kaga an yi gwari. Annabi ne bai ga baiken wanda ya azumi ba, da ya yi daidai mai azumin, kuma bai ga baiken gandai ba, shi ma tun da tafiya ce ya yi daidai. Kaga nan an halatta a azumin kenan inda dama. Wato tafiyar da ta halatta a sha ruwa ya danganta ga kai mai azumi, gudu dama, tsayawa dama. In Allah ya baka ƙarfin jiki da juriya, in kai azumin ya fi. Shi sa Maulan mu Shehu Ibrahim Inyass a nan ya faɗa: qawwaniyal mannanu fil asfari walastu mutajan ila al ifṭari. Al mannanu qawwaniya, ai daga ganin shehu ka san da ƙarfin sa, daga ganin shehu ka san da ƙarfin sa. Shi sa ya ce qawwaniyal mannanu. Kaga tun annan ya bada hujja, kaga ce ai shehu yana tafiya yana azumin farilla, ai an hana ta kai qawwaniya. Allah ya karfafe ni, almannanu mai baiwa ne, kuma shi ya ban baiwar.
Eh, basadatan fil ilmi wal jismi. In ma kana karanta basadatan fil ilmi wal jismi na can ba gane ko duba jikin shehu, basadatan ne fil ilmi wal jismi. Saboda haka nan annabi bai aibata kowa ba. In za ka sha wahala ka sha ruwa, in ba za ka sha wahala ba kai azumin. Dan ka sha ruwan ma kowa ya ci tsirrance nasa ya ci. Yawa, mu je.
An Abi Darda'i radiyallahu anhu.
Daga Abi Darda'i, mahaddacin Qur'ani ne a zamanin manzo Allah, yana daga cikin mutum tara da suka haddace Alqur'ani a gaban annabi.
Qala.
Yace mun fita tare da manzo Allah kun caba Abu Darda'i.
Kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, fi shahri Ramadana.
A watan Ramadana.
Fi harrin shadidin.
An yi zafi rana, ga jaziratul Arab, ga dutse, ga rairayi, ga zafi, ga sahara.
Hatta in kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi.
Wallahi har da ya kasance wallahi ɗayan mu yana ɗora hannunsa a kansa ya kare saboda zafi.
Min shiddatil harri.
Saboda tsananin zafin rana, saboda shi ita shekara ta hijiriya ba ruwanta da tsayawar ta kyam ta tsaya a gurin yanayi ɗaya, juya take, juya take, sai iya shiga sanyi, sai shiga zafi, shiga damana, shiga rani. To haka watannin Arabiya suke, amma watannin January, February a kyame suke kyam. Saboda haka ya danganta in Ramadanan ya kama lokacin sanyi kake tafiyar ko kuma lokacin zafi ne. Idan lokacin zafi ne sai ka ɗau sauƙi, idan Ramadana ya faɗo yanayin sanyi sai ka ci, sai ka yi da ɗin wa anta sumu hakum ne. Saboda haka dai tafiyar ta nuna da zafi anan, azumin na zafi ne.
Wa ma fi illa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A cikin mu ba wanda ya azumin tafiya, kaga ya halatta ayi ai shi yayi, ko da yake zai je idan yayi akwai inda zai ce kakku yi, saboda shi na daban ne. Annabi ne azumin.
Wa Abdullahi bin Rawaha.
Da kuma sha'irin nan uban gidanmu, sha'iri mawaƙin annabi Abdullahi ɗan Rawaha, domin su ne mawaƙan gaban manzon Allah, don ko da ya zo fito Makkata shine a gaban annabi yana ta baitoci. Abdullahi ɗan Rawaha mawaƙi ne na manzon Allah. Akwai Hassan bin Sabit, akwai Ka'ab bin Zuhair, akwai Abdullahi ɗan Rawaha. Wa Ka'ab wa Hassanun unila karamatan bimadhika ya Mamun fil jahl wal ghaibi wa inni fi asr al jahalati wal hawa madihu fi halati al basad wal karɓi. To Abdullahi ɗan Rawaha yayi azumin, kaga annabi bai hana shi ba. Eh, ya halatta ya azumin kenan. Nan annabi ba shi kadai yake banta da yayi azumin ba a tafiyar, yayi wani daga cikin sahabbinsa yayi, kuma bai ce kai kariya ba saboda ya ga zai iya. Ita fatoyin sayyidul wujudi suna zuwa ne, ko ka su fatoyin sayyidul wujudi suna zuwa ne gwargwadon yanayi, gwargwadon lokaci, gwargwadon shi mutum din wa aka bai. To ba mun gama wanda ya kai ya zo mai ya yi jima'i da matarsa, ya zo gaban annabi ya ɗebi barna ya kuma aka biya shi. Kaga inda wani ya rawa aka bashi kuɗi, wani in ya duka zai ci. Kuma annabi ma ya masa liƙi. Me ya liƙin? Dariyar annabi. Ka faranta annabi rai, annabi ya dariya a kanka, ai kai ɗan gata ne. Ya je ya yi abin, an ce azumi 60, ya ce ba wai iya ba. Ko ba karatunmu da ya wuce ba ne? Kai azumi 60, ya ce ba zai iya ba. Ka ciyar da miskinai 60, ya ce ba zai iya ba. To wanda ba shi da abin da zai ciyar da miskinai 60, ina kuɗin bawa kuma? Duk ukun babu. Sai ce to tsaya, aka za a kawo hadiya, ya ce to ga ta nan, je ka ba talaka. Ya ce to akwai wani talaka ne ba ni ba, ni sai dai abu. Kaga abu huɗu, sannan aka yi masa kuma dariyar murna. Wannan mata ba komai. Kaga an yarda da kai kenan, ai shi fuɗar fuska. Yanzu tun da annabi ya dariya ya murna, shikenan, tun da ya farin ciki Allah ya yi dan aljanna ne kurum. Shi Allah yana murna ne da murna annabi a dalla dalla ko yau. To mu je, ya danganta, mu je karatu.
Wa an Jabir radiyallahu anhu.
Daga sai na Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, al-Ansari kenan.
Na'am. Qala.
Yace annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a wata tafiya.
Kana rasulullahi safari Fara'a zihaman.
Sai ya ga cacirundo, shine zaham, zahama kenan. Suna cewa zahama domin larabcin gargajiya wani lokacin suka faɗa sai ka rasa harafin da aka juya.
Zama suke cewa, zahama ne, saboda wani lokacin yare ne na gida sai ga an tsallake wani abu. Kamar yanzu daidaitaccen Hausa, ba ni goro shine daidaitaccen Hausa yardajjiya. A ka'idar ilimin Hausa, ba ni goro ko ba ni gwangwani ko ba ni littafi. Amma ba wajen Kano zai ce ban goro, ban littafin nan, kaga ya cinye wani abu. Ba a gane wannan ba sai ka shiga cikin nazarin yara. Ta yanzu kamar igama ɗin nan, kaga igama suke cewa, asalin abu iqama ne, kafin ci ai iqama takardar zama, iqama tsaya zama ne, kamar zama dindindin, an baka wani lokaci da aka baka takarda, iqamatun tsayawa kenan, kai kana da ikon ka zama tsayayye a garin. Amma kaga sun canja kafin, kai ka koyi makarajar iqama, sai kuma can suna cewa iqama. Eh, na'am, mu je zahama ne.
Na'am.
Zai annabi ya ga an lulluɓe wani mutum yana azumi lokacin garjin rana ne, ana azumi, ana yin rana, ya ɗau azumi.
Wa rajulan qad dhullila.
Ya ga wani an je an masa inuwa.
Na'am. Dhullila alaihi.
Shine zullila alaihi, aka masa ai wani ne mai uli, an inuwa gare shi, an lulluɓe shi.
Faqala ma hadha?
Take annabi ya ce, waye wannan? Me ya faru?
Qalu sa'imun.
Suka ce mai azumi ne da azumi rana ta kifar da shi.
Qala laysa min albirri as-sawmu fi safari.
To ce to ba daidai ba ne, ba wai jarumta bace, ba ɗabi'ar kirki bace azumi a cikin tafiya. Kaga anan ya danganta a wani lokaci ne kuma waye mutumin, tunda wanda aka baro ai ya bar Abdullahi dan Rawaha yayi. Eh, shi yasa idan ka ɗauki hadisi ɗaya kace za ka yi hukunci, baka gamu da kani kawun hadisi ba, sai ka je kanka a halaka. A nan ka kafa hujja sai ka ce duk wanda ya yi azumi yana tafiya ba daidai ba ne, annabi ya ce haramun ne, haramun ne. Ka dinga ɗauka kuma baka ga wataƙila wanda aka baro ɗin ba. Wala Allah kuma shi lokacin da aka yi wannan wataƙila lokacin weza ce ta zafin rana. Amma ya ce maka ashita'u rabi'ul mu'min kasura naharuhu fasamuhu wa qala laylahu wa qamuhu. To idan a cikin mukumukun ɗari ne, ai wannan ba zai faɗi ba. Dan azumi cikin watannin ɗari gara ɓasa ce kan gara ɓasa, sai ranar ma ta faɗi baka sani ba, ranar ba haske, wunin ba tsawo. Na'am, eh, na'am.
Wa fi lafzin li Muslimin.
A wani lafazi na Imamu Muslim.
Alaikum bi rukhsatillahi.
Annabi ya ce duk sanda Allah ya sauƙaƙa ma, ya kamata ka ɗebi garaɓasa Allah. Inda ka yi Allah ya kawo garaɓasa, ɗebe ta. In kana tafiyar akwai wahala, sha ruwanka. Me labari a azumi ne? Ai tafiya nake yi. Kuma bai halatta kai wasu ta halin wasu ba, kuma daga Larabawa da ma wasu ba za su tsiri tafiyar balaguro ba sai Ramadana ya kama, tafiyar siyaha. To ni ban ga dabara ba ma anan, tunda dai sai ka rama, ka tsaya kawai. Kawai ta buzu Kano da daɗi ba don wata ɗaya ba, wai Ramadana kenan. Allah kiyaye. Eh, mu je.
Allah.
Khairul lakum. To ya danganta, tunda mai Qur'anin ne ya fassara Qur'anin. Mai Qur'anin ne ya fassara Qur'anin, annabin nan da ya rayu wanda ya ce babu komai sai Alqur'ani, ya fa jefa kansa a gurungun ɗuma. Ba littafin da ya fi Qur'ani ƙwarai da gaske, kuma duk maganganun manzon Allah suna talayin ne da Alqur'ani in dai ingantattun ne. Amma akwai abin da yake bai inganta ba, za a yi wa annabi ƙarya. Da yawa an yi su fansarin ɗin wasu a cikin addini sun shigar da hadisan ƙarya, amma dai magana annabi wa ma yadiku anil hawa. Idan ka ce babu komai sai Alqur'ani, wala ka daure kanka, dan kaman ka nuna annabi bai rayu ba. Idan ku annabi ya rayu, to da su ya rayu? Shi kaɗai ya rayu? Ya yi aure? Za ka ce eh, to ga ina matan, su waye? In ka ce sai da ka ce mai san mai yadda ba, ina sunan da Qur'ani? In ka ce a ya aure sai da Hafsa, ce sam ba mu yadda ba, ina sunanta? Ja ya zauna da sahabbai kamar suwa? Ja ya zauna da sayyidina Abubakar. Mu ce kaga kakkare na mana hankali, Alqur'ani Zaidu kawai muka sani. Alqur'ani Zaidu dan. In ma ka ɗauki Qur'anin ka ce wai wannan ma da kake Qur'anin ma da kake rubuta da kake karanta, annabi ne ya rubuta? Suwa kai wannan abu akwai gurungun ɗuma, akwai ɗaurin gwarmai fa a cikin lamarin nan mala. Take da kace ma sai Qur'anin zalla tasliman jadda sai mu ce ina Qur'ani?
Wataƙila ka kawo kofin da ka haddace ko to su wa annabin ne ya rubuta wannan, annabin ne ya sa takarda ya kama wannan, su waye suka riƙe? Kaga ba abun fa, kaga fa ka bi hanyar mafi zaman lafiya, hanyar magabata. Ta nake su Sabit, Zaid bin Sabit ne, to sai mu ce ina sunansa? A ce kwafi ne Sayyidina Usmanu, ba shi muke karanta Musa fi na. To sai mu ce mu ba mu yadda an yi Usmanin ba, sai in ka nuna mana sunan Usmanu cikin Qur'ani, kuma wallahi babu. Allah ya kiyaye. Muna gaya matasa wannan, kada zaƙin baki da falsafa da iya zance ya ɗau hankalinka a saukar da kai akan tafiyar magabata. Ka san in kan mutum ya juye fa, ana fesa gudu a mota, sai ga bishiya ce take gudu. An sha ganin haka, mota tana kwaɗa gudu, kana ciki sai ga bishiyoyi ne bil bil. To sauka, hau bishiyar, za ka gane a tsaye take. Duk daɗin bakin mai daɗin baki da farfaganda ɗan farfaganda, ka tsaya ka kalli suwaye magabatanka. Mu je hadisi, mun yadda da shi, magana annabi shi.
كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر.
Mun kasance tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya.
فمنا الصائم.
A cikin mu akwai mai azumi.
ومنا المفطر.
Akwai gandai, da Hausa kenan.
قال.
Yace
فنزلنا منزلا.
Shi marwaicin hadisin ya ce sai muka sauka a wani masauki.
في يوم حار.
A wani wuni na zafi.
وأكثرنا ظلا.
Wanda ya fi mu abu samun ɗan abin da zai lulluɓa.
صاحب الكساء.
Wanda yake da mayafi shine zai ɗan lulluɓe kansa.
فمنا من يتقي الشمس بيده.
A cikin mu ma akwai wanda yake kare rana da hannunsa.
قال.
Marawaici ce.
فسقط الصوم.
Wallahi da zafi zafi sai ga masu azumi suna kifewa, sai ga shi wahala mai kai 'yan maza ƙasa. Masu azumin kifewa suke, faɗuwa suke saboda zafin rana da ƙishirwa.
وقام المفطرون.
Take gandayen ciki, daman ba a aibata su ba, sai suka zama 'yan agajin gaggawa, su ɗau wannan su kai inuwa, su yayyafa wannan ruwa, su yayyafa wannan ruwa. Shi mai azumi ya ɗau azumi.
فضربوا الأبنية.
Suka kakkafa tantina, tanti tanti, kamar ɗan tambon da ake kakkafawa. To Laraba suna da irin wannan fata ake tafiya da ita, sai a kakkafa saboda a inuwa.
وسقوا الركاب.
Suka dinga ɗebo ruwa suna shayar da waɗannan fasinjoji, fasinjoji masu azumi kenan.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah ya ce to fa a nan fa.
ذهب المفطرون اليوم بالأجر.
Yau gandayen ne da ladan, yau gandaye su suka ɗebe lada, dan ba dan su ba da magana ta ɓaci. Yau ladan na gandaye ne. Kaga wanda ya azumi, ladan ya dawo kan wanda bai azumin ba. To shi yasa al'umma a nan da yawa za ka ɗauki wata hanya ta alhairi, kana ganin ita tafi cinyewa, wanda bai ɗauke ta ba kuma in ta juya ya fi ka samun lada, ya fi ka samun lada. An gane yayi, ga sunan da yawa, hatta a ilimai bayan na addini akwai ilimin rayuwa. Wani sai ya rabi da rabi, ya yi ilimin rayuwa rabi, ya yi ilimin addini rabi. Wala Allah ya hada biyun sai ga ya zo ya taimaki wanda ya full din na addinin kuma. Ko ayana haka ai. Wa kam min amalin yatasawwaru bi surati amalid dunya thumma yusiru bi husni niyyati min amalil akhirah. Na'am.
عن عائشة رضي الله عنها.
Daga Ummul mu'minin sai da Aisha, Allah ya kara yarda gare ta.
قالت.
Ta ce.
كان يكون علي الصوم من رمضان.
Wani hukunci ne za ta yi magana a kai. Daman ya ce wa gairihi ko? To wannan din wa gairihi ne, hukuncin azumin da ba na tafiya ba. Za ta yi magana ne idan mutum ya ci bashin azumi, in mace ce, ko da haila ko da haihuwa ko rashin lafiya ko tafiya, ita duk hudun yana kuwa kanta. In namiji ne, ko da tafiya ko da rashin lafiya, to da azumi ya wuce so ake daga ainihin Shawwal karama, ko daga Zulqa'ada dole sai ka rama, ko Zulhijja ko Almuharram. A an so dai ka gaggauta ramawa, amma in ma larura ta sa ka jirkin ta ba karama ba, sai a irin wannan wata na Sha'aban. Kada ka yadda azumin ya rufe ka, kada ka yadda sabo ya rufe ka, domin in sabo ya rufe ka to ka yi wa shari'a laifi. Na bana za ka yi wancan ana bin ka kwantai, kuma in sallah in azumi ya wuce sai an ci tararka.
Saboda ka bari ya shekara a kanka. Ina fata an gane wannan fiqhun. Tun da ka yi sakaci, yanzu ka iya ramawa a Sha'aban, shikenan babu kafarar ciyarwa a kanka. Amma idan ka yadda azumin bana ya zo, to yanzu shari'a za ta ce kai yi na bana. Ya ce to na baran fa, ya ce haka bari a sha ruwa tukuna. To azumi ya wuce, to yanzu Shawwal ya zo, rama na wancan shekarar da muka yi ba. To amma duk sanda za ka yi azumin sai ka ciyas. Ya a ka yi wa shari'a laifi. Ba a yi wa shari'a irin wannan shirman, sai ka ba da wani abu. Me zan bayar? Ɗebo abinci ka ba wani. Kaga dai hanzu dai taimakon wani ne. Na'am.
كان يكون علي الصوم من رمضان.
Yakan kasance ana bi na azumin Ramadana na ƙada'i, azumi ya kasance a kaina.
فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان.
Kuma ga sai ba na samun dama ma in rama shi sai a Sha'ban, wannan watan kenan.
عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام
Daga sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta. Hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: wanda duk ya mutu ana bin sa azumi,
صام عنه وليه.
Lalle maciya gada sa sai rama masa, ku zo ku biya masa. Amma ba na Ramadana ake nufi ba, don za a yi magana a nan gaba. Na bakance da mutum ya ɗauka wa kansa, bakance, annazaru shine bakance ko alwashi ake kiransa da Hausa, ko bakance ɗin, ko wani alƙawari ne da ka ɗauka wa Allah za ka yi, to wannan lalle sai an biya maka.
نعم. وأخرجه أبو داود.
Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi.
وقال: هذا في النذر خاصة.
Ya faɗa a ciki. Wannan yana cikin ke azumi ne na annazar, bakance. Me bakance? Ka ce duk sanda Allah ya ban miliyan 1000 zan yi azumi uku. Wani haka ce ya kare
Tabbas.
Da gudu. Ce wallahi in Allah ya ban miliyan 1000, abin da ya sa na kagara ka ɗebo abun babba. Ko kuwa kar ka zo da gangan ka ce duk sanda Manchester ta ci Barcelona sai na yi azumi 30. Akan me? Baka ci nanin ba, ko ba haka ba? Ko harkar siyasar nan da yau alkawari gobe karyawa, ka ce duk sanda wani ya ci kansila sai ka yi azumi 70. Kai shi nawa zai samu a ciki? To in za ka yi bakance, ka ɗebo gingime man abu mai daraja. Sai Ibrahim ya ce la'in wa da an rijili diyara Muhammadin asum wa kum shukuran li rabbi fa agnamu. La'in wa da an rijili diyara Muhammadin asum wa kum shukuran li rabbi fa agnamu. Yace la'in wa da an rijili diyara Muhammadin. Kaga nan bakance shi Ibrahim yake. La'in wa da an rijili diyara Muhammadin, wallahi in kafata ta je Madina, in kafata ta je Madina na ga gana a garin Annabi, ga rawza Annabi, to wa na gama asum sai na yi azumi na nafila, na ɗau bakancan wannan in ji shi wa aqum sai na yi qiyamul layli. To wannan kaga bakance ne, ai kaga abu ne mai kyau wannan, ko ba je wallahi duk sanda na haddace hadisai 10 sai na yi azumi ɗaya, ko duk sanda na haddace hadisai 100, ko duk sanda na ba samu hadda Qur'ani, ko duk sanda na samu kaza, ko duk sanda Allah ya bani dama na gama ginin gidan nan, ko na gama ginin makarantar nan, ko na gama ginin zawiyar nan, ko na gama kaza, to sai na yi azumi. Amma nan ma kaka ɗebo da yawa, ka ce ɗaya misali ko uku dai. Yawa, to wannan in kai kuma abin ya tabbata ba kai ba, in ka mutu su sai a rama ma, saboda ai ba kance kai wa Allah. Mai imani ne yake cika bakance, saboda Allah ya yabe su, yufuna bin wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawqahumullahu sharra zalika al-yawm. Saboda cewa kai magana ta Sayyidina Ali a nan, Shoma Tijani ya sha kawo ta, wanda Sayyidina Ali ya aikata wannan aiki da wannan aya. Muje.
وهو قول أحمد بن حنبل.
Faɗin Ahmad dan Hanbali ne.
رحمه الله.
Allah ya rahamce shi.
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم
Daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su, ya ce: Wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce da Sayyidul Wujudi, ya ma'aikin Allah, babata ta rasu,
فقال: Ya Rasulallah. إن أمي ماتت وعليها صوم شهر.
Akwai azumin wata guda a kanta. Nan ya kawo shi munakkari, shaharin ɗin na Ramadana ne ko shaharin ne na bakance?
أفأقضيه عنها؟
Shin zan rama mata? Amma zahirin hadisin zai nuna na Ramadana ake ne. Zan rama mata?
قال:
Sai manzo Allah ya ce:
لو كان على أمك دين.
Tambaya ga Annabi da misali kenan, yana yin tambaya ta misali. Yanzu a ce, a kaddara a ce babarka ta ciyo bashin wani mutum ko ta ci bashin wata ƙawarta.
أكنت قاضيه عنها؟
Shin za ka rama, za ka biya bashin in mai bashin ya zo?
قال: نعم.
Ya ce ƙwarai da gaske.
قال: فدين الله أحق أن يقضى.
Sai Annabi ya ce to ai bashin Allah shi ya fi cancanta ka rama, ka je ka yi azumin mahaifiyarka. In ana Ramadana ne, wannan hadisin yana nuna a rama mutum azumi in ya mutu bai yi ba, amma dai an riga amma magana ba kan ake nufi a sama. Sai ka fara da an ka samu sabanin fahimtar malamai, sai ka dawo abin da ya fi sauƙi. Allah kalli kana da hujja da wanda karata. Yanzu aka ce babanka ta ci azumi 30 na Ramadana, sai aka ce ai bakance ake nufi, in ji fahimtar wasu malaman hadisin, musamman waya Abu Dawuda. Ya ce to wannan wajen Abu Dawuda ba za rama ba ko kuwa? Ka gane? Shi ne sabanin.
نعم. وفي رواية جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن أمي ماتت.
A wata ruwaya, wata mace ce ta zo zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce, ya ma'aikin Allah, Inna ummiya, ni ummiya ma nace saboda wai ka'idar larabcin, amma dai ummi din a tafi haka. Hakika mahaifiyata ta rasu.
وعليها صوم نذر.
Kaga abin ya fito fili kenan anan. Kaga can an rufe, yace saumu nazarin. An gane? Wata wacce wasu azumin bakance fa falalaci, kuma ga ta ta fito dan ane mana tambaya da yawa akan wannan. Zai wahala kai wata 2 3 ba abu goma amma tambaya akan wannan ba, musamman azumin Ramadana ya wuce. Ta ce azumin bakance ne mahaifiyarta ta ɗauka.
أفأصوم عنها؟
Zan rama mata?
قال: أفرأيت لو كان على أمك
Annabi ya ce, ba ni labari ke ya kike gani da a ce akan mahaifiyarki akwai bashi,
دين فقضيتيه،
zaki biya shi?
أكان يؤدى ذلك عنها؟
Shin in kin biya shi hakan zai yi daidai an biya mata bashi?
قالت: نعم.
Sai ta ce ƙwarai da gaskiya Rasulullah.
قال: فصومي على أمك.
Sai Annabi ya ce to ki je ki azumi akan mahaifiyarki saboda alƙawari ta ɗauka.
نعم. عن سهل بن سعد As-Sa'idi رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه قال: لا يزال الناس بخير
Daga Sale ɗan Sado As-Sa'idi, Allah ya ƙara yarda gare shi, hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kaga ya ce wa gairihi, al'umma ta ba za su gushe suna cikin alhairi waca waca ba Matukar suna gaggauta buɗe baki.
ما عجلوا الفطر.
Da rana ta ba ka sha ruwa malam. Kaga ce wai sai an yi sallah sai duhu yayi, kana wahalar da kanka ne wannan. Wannan kana wahalar da kanka ne, kana wahalar da kanka ne wannan. Na'am.
وأخروا السحور.
Matukar suna jirkinta sahur.
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
Daga Umar, daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل
in dai dare ya fuskanto daga ɓangaren yamma, daga ɓangaren gabas,
من ها هنا وأدبر النهار من هاهنا
rana ta juya daga nan yamma kenan,
وغربت الشمس
rana ta ɓuya ta yamma, ba ta faɗo ba. Bahaushe ne yake cewa rana ta faɗi. Ta faɗa ina? Rana ta faɗa ya bai lalace, ta ɓuya dai gare ka. Wani gurin rana ce yanzu a can garaba ta yi yamma.
فقد أفطر الصائم.
Shikenan mai azumi ya sha ruwa, ko ya sha ya sha, ko bai sha ba ya sha. In dai mukutarin magariba ya shiga, ka sha ruwa, azumi ya kai. Baka sha ba, ba ruwan Allah, azumin ka ya kai. Daga nan har in ma 12n dare za ka yi baka ci abinci, kai ka azabtar da kanka, kai ka azabtar da kanka. Shi yasa ake so ai maza sha ruwa. Wasu na siyami waqtal fidri tajiluhu bil ma'i aw bit tamri.
Wa sunnatu siyami, sunnar azumi, waqatal fitri, lokacin buɗe baki, ta'jiluhu bil ma'i aw bit tamri, ko aka faɗa yi yana ji wala yubaligh sa'imun fil madmada li'annahu awla liyalla yanquda.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi dan Umaru.
رضي الله عنهما.
Allah ya ƙara yadda gare su.
قال.
Ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi Azumin sabuzarce, ba ɗore ba, ɗore daban, sabuzarce daban.
نهى رسول الله صلى الوصال.
Ɗore sahur ne ba kai ba kama kara zarce, to wannan ɗore kenan. Amma sabuzarce, azumin kwana 2 ko kwana 3 a jere bayan ruwa ba cin abinci, ba daidai ba ne, ba a yi. Al'umma manzo Allah an sauƙaƙa musu: wa kulu wa shrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi.
قالوا يا رسول الله.
Sai sahabbai suka ce da manzon Allah, Mun ga kana yi.
إنك تواصل.
Ta kun tsokano mu ji falala, kun tsokano mu ji yubayyinu nafsahu bi nafsihi, yubayyinu qadara nafsihi bi nafsihi, sayyidul wujudi. Daga je kana yin sabazarci ya Rasulullah.
قال.
Daman nan muke nema mu ji mu ya akwakwa. Sai annabin ya ce,
إني لست كهيئتكم.
Ni ba irin ƙira ku ba ne. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi ta sammahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi ta sammahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
محمد أحمد ماهر وحاشرنا محمد عاقب أكرم بأسمائه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
هو الحبيب الذي أسر الحبيب به جبريل خادمه والحق ناجاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
Kowa ya gana gida zai kashe ahu. Mu a kirari ga annabi aka ajiye mu. Yace inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne. Wanda yake annabi zane wawa sunansa Muhammad Abdullahi gahin bihi masharun marra mazalika sabbihi. Wanda ya ce irin annabi ne, tun farko tambarin da zaka dora masa na wauta. Annabi irin ku a ce amma kai gabo ne kawai ka gaya wa mutum haka. Saboda haka inni lastu, ni ba irin tsarin ku ba ne ba.
إني أطعم.
Ni ciyar da ni ake kawai. Kai ma ka san kowaye yake ciyar da shi.
وأسقى.
Kuma ana shayar da ni. Ai da sun bi shi za su yi sabazar can, Allah ya sa ga wata. Ya ce da ba a gani ba tafiya zan ta yi. Ba dole ka tsaya ba? Dole ka tsaya ka ce ya Rasulullah, wallahi na gaji shi, ai na gaya maka ni ba irin ka ba ne. Eh, wa usuka, ana shayar da ni.
ورواه أبو هريرة.
Abu Hurairah ya rawaita hadisin.
وعائشة.
Da Sayyida Aisha.
وأنس بن مالك.
Da Anas dan Maliku.
رضي الله
Allah ya ƙara yadda gare su.
ولمسلم.
Hadisin ya tabbata ga Imam Muslim.
عن أبي سعيد الخدري.
Daga Abi Sa'id al-Khudri.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda gare shi.
فأيكم أراد أن يواصل.
Duk mutumin a cikin ku da yake so ya saɓi zarcen azumi.
فليواصل إلى السحر.
Na yadda ya, amma lokacin sauri ya sha abinci. Kaga ya rage. Eh, lokacin sauri ya ci abinci. Eh, lokacin sauri ya ci abinci. Eh, lokacin sauri ya ci abinci. Lokacin sauri ya ci abinci. Na'am. Don na gani lokaci ma yayi. Sai a fadalin siyami wa gairi ko? Eh, muna godiya ga Allah. Alhamdulillah, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna yi wannan ne abin zai mu na ɗalibai kurin, ba na malamai ba.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.